Bismillahir Rahmanir Rahim. Abokin rayuwa
kashi na 69.
Uban yaro kan dama tun kamun a haihu ya yi bukin kayan barka gurin wata cousin ɗinsa da take sayar da kayan yara, da sharaɗin idan mace ce ga budget ɗin da zai biya, haka ma namiji. Ya yi payment ɗin tuntuni, ana haihuwarsa da kwana 3 aka kawo kayan, har sai da Emily ta rasa bakin yi wa Aliyu godiya. A haihuwar Abulkhairi, Emily ta san ta ci naman sunan ɗanta, ta san a aje mata nama mai uban yawa a ce nata ne ita kaɗai bayan an ba wa mutane. Duk abubuwan da aka yi babu wanda ya fi burge ta kamar taron suna, saboda ta ga mutane sosai, wasu ma bata san su ba sai a lokacin. Wasu kuma sai a lokacin suka san Aliyu ya sake mata ba Kamila ba, kuma ya sauya gida. Ame bata zo mata barka ba, amma ta aiko mata Fatima an yi komai da ita kamar yadda aka yi na aurenta. Turhan. Saboda hankalin Emily da na mahaifiyarsa ya kwanta, ya yarda ya bar Fatima a gurin Amme, ba don baya son zamanta a kusa da shi ba. Ga kuma karatunta da baya son ya rabu biyu idan bata zauna a guri ɗaya ba. Yakan ziyarce ta a duk ƙarshen wata. Wani lokacin ma ba a yin wata idan ya yi marmarin ganinta zai zo ya ganta. Yana yawan zuwa ne saboda yana tsammanin jin kyakkyawan labari daga rayuwar Aliyu da Emily. Dan a waccan rana da ‘yar uwa Ami ta je ɗaukar Fatima, ta faɗa masa ta ga Emily na kuka da alama sun samu matsala da Aliyu ne ko sun fara samu. Sai zuciyarsa ta yi masa daɗi, yana jin kamar amanarsa da Aliyu ya ci za ta fita. Yana jira ranar da Emily za ta fito ta dawo masa. Bai taɓa yadda ya tambayi ‘yarsa labarin Emily ba, saboda bai son ta yi sabatar baki ta faɗa Emily cewa Turhan yana tambayar ta. Haka kuma yana tsoron ya tambaya ya ji wani labari da ba haka ba. Bai taɓa tsinkewa ba, sai da Fatima take faɗa masa momanta tana da ciki. A waya suka yi magana da Fatima, amma a ranar bai iya kwana ba. Sai juyi yake yana ta tunanin yadda abokinsa zai zauna da matarsa har ta samu ciki. Bai ƙara tsanan Aliyu ba, sai da ya waya da Ammi ta faɗa masa Fatima na gurin mamanta saboda ta haihu. A ranar jiya kamar a ce Aliyu yana kusa da shi, ya daɓa masa wuƙa ya mutu. Domin ya fahimci Aliyu ba shi da niyyar sakin Emily. Ko da yake ya yi wuri yanzu, ya ba su lokaci zuwa gaba idan ta canza. Kamila. Kin san fa yau ba girkin ki ba ne. Ki bari sai girkin ki ya jiyo sai mu tafi tare. Saboda yanzu dare yayi, kar mu shiga haƙƙin madam. Ta ɗauke hannunta daga jikin angon nata tana murmushin ƙarfin hali. Shikenan, Allah ya tsare. Amin. Ya juya ba tare da ya damu da ya sumbace ta kamar yadda Aliyu yake ba, ya shige motarsa. Ya ɗaga mata hannu ta ɗaga masa ya fice. Falanta ta da ta zauna tana hawaye. Wai yau ita ce take son fita, wani namiji ya kalli ƙwayar idanunta ya faɗa mata yau ba kwananta ba ne. Ita take sharing miji da wata a yau. Ita take raba girki da kwana da wata. A yanzu su biyu ne a zuciyar mijinta ba ita kaɗai ba. Lallai mace 'yar gaba da baya ce. Hakika ta yi aure amma ba ga wanda take so ba, ba ga wanda zuciyarta ta natsu da shi ba. Ta yi ne kawai saboda 'yan uwanta da ƙawaye da kuma zuciyarta suna zuga ta ta manta da Aliyu. Kuma ta auri wanda ya fi shi kuɗi kamar yadda aka so da farko. Ta yi auren, amma ta rasa soyayya da kula da ƙauna irin wadda Aliyu ke nuna mata. A nan ta san bambancin ba kowane mai kuɗi ba ne yake da lokacin iyalinsa. Lallai irin Aliyu ɗaya ne a cikin 100. Ya ba ta dama, ta san shi ciki da waje. Ta ɗauki wayarsa ta bincika duk abin da take ra'ayi. Wannan kuma ko kusa da wayarsa ma bai yadda ta je ba. Gashi yana masifar tsoron uwar gidansa fiye da ita. Gaba ɗaya irin zaman da ta yi da Aliyu ya sha bamban da wannan da take aure. Sosai da sosai take marmarin mijinta, take kewarsa da rayuwarsu. Take nadama abin da ta aikata a baya. Wataƙila da bata biye zigar zuciya da ‘yan uwanta ba, da ta tsaya jira, wataƙila Aliyu zai iya sake zama da ita a matsayin mata ta biyu, har ma ya saki Emily, tunda ta san yana ƙaunarta. Ganin kamar zaman ba zai mata daɗi ba, tsarin rayuwarta bata dace da nashi ba, ya sa ta fara shirye-shiryen barin gidan ko ta halin yaya, domin koma tsohon mijinta. Kwatsam sai ga ciki ya bayyana, a dole ta zubar da makamanta ta mai da hankali gurin renon cikinta, ta kuma kai zuciya nesa akan kishiyarta. In ko ba haka ba, za ta iya mutuwa lokacin ta bai yi ba. Ba laifi da ta haihu ya nuna mata kulawa sosai, domin kusan wannan ce haihuwar farko a gurinta, saboda wancan ɗan bai rayu ba. Da yanzu ita ma tana da jini da Aliyu. A yanzu kuma idan ta tuna wata ce ta haihu da shi ba ita ba, sai ta ji kamar za ta mutu. Gashi ta ɓangaren mijinta ba ma ita ta fara tara mishi yara ba. Tsoron kar ta fita gidan mijinta sake afkawa wani wanda ya fi shi munin hali, Gashi ba ta da tabbacin Aliyu zai mai da ita ko a'a. Ya sa ta haƙura ta zauna a gidan sabon mijinta, ta rungumi ‘yarta da ta haifa. A wajenta ba abu ne mai sauƙi ba ta bar gidan ta bar ‘yarta. Bayan kuma ba ta fuskantar wata matsala a gurin mijin sai kishiya, sai kuma rashin kulawa kamar yadda Aliyu yake nuna mata. Daɗin daɗawa kuma tana zargin kamar wani auren yake son ƙarawa su zama su uku. Kuma bata isa ta hana ba, domin ba ita ce ta farko ba. Dama Hausawa sun ce idan baka yi sharar masallaci ba, to ka yi ta kasuwa ko gidan giya. Yamuli. Ya ce idan an yi hutun ƙarshen shekarar nan zai tafi, daga nan ya nuna masa matarsa. Ta faɗa tana kwance akan cinyarsa yana wasa da gashin girarta. Ba za ki bari sai Abulkairi ya yi wayo ba? Wayo na nawa kuma? Wannan yaron ai ko kai ya tsofe ka. Eh, tunda kakana ya haife shi ba? Ta yi dariya. Amma za mu je tare da kai ko? I don't know. Kin san yayan nan naki ba wani yi na yake ba. Ya kusan sa na rasa ki fa. Kuma na lura kamar baya son ina shiga masa lamura. Tunda yake kira bai taɓa cewa a bani mu gaisa ba. Yamuli ta buɗe ido. Kai ka san shi fa rayuwar Turawa ce da shi, ba wani damuwa yake da mutane ba, shi ne kawai. Auren nan ma ban ɗauka zai yi ba. Shi kansa ya ce wai bai ɗauka zai yi aure ba. Sai gashi ya haɗu da wadda ta yi masa. Ɗan ta kife ne wannan yayan naki. Allah ya so na aka gano ɗan uwanki ne. Da na sha wuya a hannunsa. Yamuli ta sake bushiya da dariya har da ƙyaƙyatawa. Aliyu sai kallonta yake with so much affection yana murmushi. Wallahi ba shi da matsala. Kaga ko bikin nan da aka yi, shi ya ta gabatar da ni a gurin mutane. A komai baya bari a barni a baya. Na ji daɗin yadda ya nuna min kulawa. Shi yasa ban wani damu da yadda mahaifiyarsa ta nuna min ba ta son ganina ba. Dan na je ne saboda Dr. Abi da kuma zaton mahaifinsa zai zo bikin, sai gashi bai samu zuwa ba. Ya ja mata kunne. Mahaifinsa? Ke ban da ke? I don't know ko ya karɓe ni ko bai karɓe ni ba yet. Mun gaisa, na gan shi ta system ɗin Dr. Abi ya gabatar masa da ni. Ya karɓi namba ta, amma har yau bai kira ni ba. Amma dai ya ji cewa ke ‘yarsa ce. Ya yi mamaki? Eh, Dr. Abi ya ce min ya yi mamaki sosai. Ya ce wai shi bai yadda ba ma. Da farko har ya yi denying cewar ya taɓa zama da Maman Baraka. Sai da Dr. Abi ya gabatar masa da hujjoji sannan ya yadda. Amma da muka gaisa sai na ga kamar akwai damuwa a fuskarsa sosai. Amma har yanzu bai kira ni ba. Wataƙila baya so na. A'a, ko dai yana jin kunya ne ba? Ko kuma bai san yadda zai kalli abin ba. Amma yanzu idan muka je za mu gani ai. Kawai abin da nake so da ke, duk wani abu da zai biyo bayan rashin daɗi, ba za ki damu ba. Ki min alƙawari. Ta ɗago ido ta kalle shi a shagwaɓe. Ina da kai a yanzu Aliyu, me zai sa in damu? Ya kama bakinta ya matse. Aliyu ko? No, my soulmate. Ya saki bakin nata ya kai mata rankwashi a kai. Ta ɗaga daga jikinsa. Kayi na kuɗinka. Ya san me take nufi, don haka ya kalle ta da sauri. Yi haƙuri, zo ki rama. Ya kai hannu zai riƙo ta, ta matsa da sauri. Ta tashi a guje ta bar masa gurin tana dariya. Da murmushi ya miƙe tsaye bi bayanta. Kafin lokacin da Dr. Abi ya tsara, Aliyu ya yi nasa tsare-tsaren ta yadda zai samu damar raka matarsa. Sai kuma aka yi sa'a a lokacin ana hutun ƙarshen sabuwar shekara ne. Ana gobe za su tafi Abuja, Aliyu ya kai ta da ɗanta gurin Mama Baraka don su yi mata ban kwana. Da zaren labari ya tsawo, Emily ta bayyana mata fargabarta na tafiya, tana ganin kamar ba zai karɓe ta ba. A gurin Bature haihuwa babu aure ba illa ba ce, kusan ma sun fi yin haka. Ina da yaƙinin zai karɓe ki. Idan ya tambayi labarin ki fa, ki faɗa masa komai, amma ban da mutuwa aure na. Me yasa? Za ki koma mahaifinsa Kamila ne? Ba lallai ba. Na lura kamar ya ɗauki abin da zafi sosai. Ni kuma ban shirya auren kowa a yanzu ba, har sai na aurar da duka yarana. Zuwa lokacin kuma na san aure ya fita kaina. Amma da yanzu a ce mahaifinsa Kamila zai dawo, za ki koma masa? To me zai hana? Ta amsa tana murmushi. Emily ta kalle ta, ta sauke kai. Ga duka alamu tana son tsohon mijinta. Sai dai kuma zama ya ƙare a tsakani. Sai dare Aliyu ya zo ya ɗauke ta bayan ya aje Maman Baraka siyayya kamar yadda ya saba. Abuja suka fara tafiya, sai da suka kwana a gidan Dr. Abi da ya buƙaci su kwana a gidan, amma Aliyu bai yadda ba, sai ya kwana a gidansu gurin Ummi, Yamli kuma ta kwana a gidan ɗan uwanta. Matarsa wayayyiya ce kamar shi, tana da son mutane da nuna kulawa. Yamli ta yaba da yadda aka karɓe ta. Alhaji Bulama na da nashi uzurin, haka yasa Dr. Abi bai samu alfarmar tafiya a jirgin mahaifinsa ba, sai na kasuwa.
Ba a cika samun direct flight daga Najeriya zuwa Scotland kai tsaye ba. Yawanci ana tashi daga Lagos, wato Murtala Muhammad International Airport, ko Abuja. Kasancewar Abuja suka kwana, a nan jirgin su ya ɗaga sai ya sauka a London, Heathrow. Sai da suka huta a wani hotel da ke kusa da airport ɗin, sannan suka dawo suka shiga wani jirgin ya ɗaga zuwa Scotland. Tafiya daga Abuja zuwa London ta ɗauke su kusan awa 6 zuwa 7. Daga London zuwa Edinburgh, Glasgow, kusan tafiyar awa 1 ce a jirgi. Jimillar tafiya ta zame musu awa 10 zuwa 12 bisa layin jirgin da suka bi. Scottish. Scotland tana cikin United Kingdom ne, arewacin Ingila. Tana da manyan birane kamar Edinburgh, Glasgow, Aberdeen, Dundee. Yanayin can yawanci sanyi ne sosai, musamman lokacin hunturu, November zuwa March. Akwai ruwan sama da iska mai ƙarfi, balle kuma yanzu da yake January. Shi yasa suna sauka a filin jirgin Edinburgh da ke garin Edinburgh. Aliyu ya rufe matarsa da rigar sanyin da ya riƙo mata. Dan kantan a jirgi ya masa tanadi, dama shi yake kula da abinsa. Dan da suka sauka ƙasar, Emily ta tabbatar sun zo garin 'yan uwanta, domin yawancin mutanen ƙasar kowa zaka gani jan gashi ne irin nata. Tana ta kallon manyan gine-gine da ƙawar garin, ta zo inda bata sani ba. New Town wata sabuwar unguwa ce da mai taxi ya kai su bayan Dr. Abi ya faɗa masa, domin a unguwar mahaifinsu yake. Aliyu ya fara fita mota yana riƙe da Abulkhair da ke bacci, sannan ya buɗe mata ta fito tana kallon gaban gidan da suka tsaya, wanda tsarinsa ya sha bamban da namu na Hausawa. Ƙaramin gate ne ba mai tsawo sosai ba, an saka flowers gefe da gefe na gidan, ga haske normal. Gidan sama ne mai faɗi, amma ba mai ado da lankwashe-lankwashe kamar namu ba. Aliyu ya tsaya a gabanta, ya saka hannunsa ɗaya ya gyara mata fuskarta, ya cire mata hular kanta, gashinta ya bayyana, sai ya baza mata gashin ko'ina, sannan ya riƙe hannunta suka nufi ƙofar shiga gida. Dr. Abi ne a gaba tare da matarsa, Emily tana daga baya tare da Aliyu. Doorbell ya taɓa, sannan ya kara fuskarsa a gaban kamara, ya yi magana kasancewar sun shigo da dare a lokacin da sahu ya fara ɗaukewa. Wata kyakkyawar matashiyar yarinya ce ta fara buɗe ƙofa, tana ganin Dr. Abi ta saka ihu ta rungume shi, shi ma ya rungume ta yana murmushi. Aliyu ya ƙara matse hannun Emily da ke hannunsa don ya lura fargaba ta cika ta ta ko'ina. Da suka shiga ciki, kowa kallon Emily yake saboda an labarta musu ita ta ma kamun ta zo. Kuma sun ga zahiri domin bata rage komai daga kamannin mutumin da ke tsaye a gabanta yana kallon ta ba. Dad, wannan ce Emily ‘yarka. Emily, wannan shine mahaifinki. Ya daɗe yana kallonta kamar ya rasa abin yi. Bata bar komai daga kamanninsa ba. Shi kansa da ya ganta sai da ya raba mutuwar tsaye, domin duk ‘ya'yansa babu wanda yake kama da shi sosai da sosai kamar yadda ita take yi. Ita ma tana ta kallonsa sai hawaye take. Dare ya yi, ya kamata kowa ya kwanta. Gobe za mu yi abin da ya kamata domin tabbatarwa. Dad, baka ga kamanni ba? Kamanni kawai ba su isa su wadatar ba, ya kamata mu bi ƙa'idoji. Kamar wanda bai san ta ya zai karɓe ta ba, haka ya tarbe ta, sai duk kuzarinta ya gushe. Sai dai Aliyu da Dr. Abi sun ƙarfafa mata gwiwa. A dokar ƙasar bai isa ya amsa cewar shi ne mahaifinta kai tsaye ba ta hanyar kamanni ko shaidu, sai da takardun shaidar gwajin jini, kuma sai ya zama tana amsa sunansa. Emily ta kwana da tunani. Washe gari da suka haɗu a teburin cin abinci sai ta lura babu mahaifinta a gurin, sai ‘yan uwanta maza biyu da mata biyu da kuma matarsa da tun jiya suke rigima saboda abin da ya aikata shekaru da yawa da suka wuce. Kusan kowa bai saki jiki da ita a gidan ba saboda dokar bata tabbata ba. A sai da suka tafi asibiti aka yi musu gwajin ƙwayoyin halitta. Result ɗin ya fito da 98%, sannan mahaifinta ya yarda. Tana zaune a wajen asibitin ita da Aliyu da ke riƙe da hannunta, ta ɗora kanta a kafaɗarsa. Mahaifinta ya fito daga cikin asibitin yana riƙe da takardun gwajin. Emily na ganinsa ta miƙe tsaye tana kallonsa. Ya nufo inda take with so much emotion. Tana jiran ya faɗa mata result ɗin da ke hannunsa, sai ta ga kawai ya rungume ta. Aliyu ya sauke sassanyen ajiyar zuciya yana murmushi tare da yi wa Allah godiya. Shi kansa abin da ya faru jiya ya bashi tsoro. Ya ɗago ta daga jikinsa ya duba fuskarta, ya taɓa ta ya sake maida ta jikinsa. Na san kin zo da tarin tambayoyi da suke buƙatar amsa. Ya sumbaci saman kanta. No, na riga na san amsa komai. Na san duk abin da nake son sani. Komai ya faru ne ba da son ran kowa ba. Ya, ki yafe min.
Da a ce na san tana ɗauke da cikinki ba zan juya mata baya ba. Dukkanmu muna kuskure. Na yi kuskure, na sani. I'm sorry. Emily ta riƙe hannayensa. Mu daina tuna baya. Na zo nan ne saboda samun ƙarin farin ciki da kuma sanin asalina. Ba amfanin tuna abin da ya wuce. Ta juya ta nuna Aliyu. Wannan mijina ne, wannan kuma yarona. Ya miƙa wa Aliyu hannu suka gaisa. Da ya tara hannu zai karɓi Abulkhairi, sai ya ƙi zuwa saboda ƙiwa yake baya yarda da kowa sai iyayensa. Da yadda da ta Ebi zai yi fahimtar da kishiyar babarsa cewar mahaifinsa ya yi kuskure kuma ya yi nadama sai da ya. Domin a gurinsa ƙaramin abu ne ta maka shi a kotu ta nemi ya raba auren, kuma a raba har ma da ganimar ɗaukar dukiyarsa a damƙa mata kuma a bata ragamar 'ya'yanta. Da inda ta saurara masa bai aikata hakan a lokacin da yake aurenta ba, ya aikata ne kamin ya haɗu da ita. Sam ita kan bata yarda ta karɓi Emily ba, sai ya zama ma kamar tana kishinta ne saboda Emily ta fi kama da mahaifinta fiye da 'ya'yanta. Ga shakuwa da ta shiga tsakaninsa na ɗan zaman da ta yi a gidan. Yaran ma sun sake jiki da ita, maza da mata, amma ita bata yarda da Emily ba. Mahaifinta ya kai ta gurare da yawa, ya nuna mata abubuwa, wasu daga tarihinsu, wasu kuma daga tarihin garin. Mutumin na ƙaunar karensa sosai, duk inda ya je yana tafiya da shi domin rakiya, don tana tsoro har ta daina. Wata rana da ya tafi da ita gurin da yake kamun kifi ne yake tambayar labarin Maman Baraka, ta faɗa masa kuma ta labarta masa yadda abubuwa suka faru da ita. Ya tausaya mata matuƙa, ta nuna masa hoton Fatima a wayarta. Honeymoon ɗin da Aliyu bai samu tafiya yayi da matarsa ba a lokacin da suka yi aure, shi yayi da ita a nan. Ya ja ta sun shiga gari sun yi yawo har maƙotan garin. Sun ziyarci gurare daban-daban. Sati ɗaya ta yi a gidan ya ɗauke matarsa suka tafi yawon amarci. Dr. Abi ko daga can wata ƙasar ya ɓulla. Mahaifinta ya sa ta a gaba suka tafi, komai aka yi a rubuce da ƙa'ida cewar shi ne mahaifinta a doka. Da za su tafi, Emily ta yi kuka sosai, tana ta kewar mahaifinta. Ta rungumi ‘yan uwanta ta yi musu bankwana tare da jaddada musu za ta dawo a duk lokacin da ta buƙaci hakan. Ya rungume ‘yarsa ya saka mata wata sarƙa tashi mai tarihi, ya ɗauki kuɗi mai yawa ya bata, amma bata karɓa ba. Dama bata zo don kuɗinsa ba, sai don ta san waye ubanta, shi ma kuma ya san wace ce ita. Amma ta karɓi kyauta agogo da hotuna da ya mata. Ƙarfe 7 na safe suka bar ƙasa ita da Aliyu. Sai da suka sake ɗaukar awannin da suka ɗauka da farko sannan jirgin sai isa Najeriya. Suka sauka da daddare saboda awannin ba ɗaya ba. Ummi ta aika da mota aka ɗauko su daga airport zuwa gida inda suka samu tarba ta musamman. Washe gari suka sha hira da Ummi na abubuwan da suka faru da kuma yanayin garin da guraren da suka ziyarta, hotunan da suka ɗauka da sauransu. Satinsu ɗaya a Abuja sannan suka dawo Kaduna. Rayuwa ta ci gaba da tafiya kamar yadda aka saba. Da Fatima ta yi arba da hotunan da aka ɗauka a wayar Emily ta sha kuka sosai, wai me yasa ba a tafi da ita ba. Emily ta yi mata alƙawarin idan za ta koma da ita za ta tafi. Har a lokacin Ami bata yarda Fatima ta zauna a hannun Emily ba, sai dai ta riƙa zuwa tana dawowa. Sai kuma idan fitsara Fatima ta tashi, ta ce sai ta kwana a gidan. Emily na yaya Abulkari, Aliyu ya biya mata umara ta tafi tare da Fatima da shi da Abulkari. A can suka yi sallah ƙarama, ba su dawo ba sai bayan sallah. Da lokacin hajji kuma ya cika mata alƙawarin da ya ɗaukar mata, tun tana da cikin ɗansa. Ita kaɗai ta tafi ta yi hajji, ba da shi ba, saboda yanayin aikinsa. Turhan. A shekarar da Emily ta tafi haji, a shekarar Turhan ya tafi shi da matarsa. Sai dai har kowa ya ibada sai ya gama bai haɗu da ɗan uwansa ba, saboda ƙasarsa da masaukin kowa daban. Turhan yana zaune yana waya da Fatima yana faɗa mata abubuwan da ya tara mata a ɗakinta da ke gidan, matarsa ta shigo. Ta zauna can nesa da shi. Haka take a duk lokacin da yake magana da ‘yarsa, saboda tana kishin Fatima ba ‘yarta ba ce, kuma tana kishin duk wani abu da zai ɗauke hankalin mijinta daga gare ta. Ta jira har sai da ya gama wayar sannan ta koma kusa da shi ta tsaya tana murmushi. Rufe idonka. Ya kalle ta cike da shauƙi. Ya yi murmushi, ya rufe idon kamar yadda ta buƙata. Ta kama hannunsa ta saka masa abu a hannun. Ya lalaba abin sannan ya buɗe idon. Wasu ‘yan matsi-matsin kayan yara ne irin na ‘yar tsana amma na jarirai. Wannan domin kai ne, amma ka jira sai nan da wata 9. Ruwan ya kalle ta ya sake kallon kayan, kamin tunaninsa ya bashi abin da ya daɗe yana tsammani daga gare ta. Wani irin tsalle ya ɗauke matarsa ya sama da ita ya riƙa juyawa, kamin ya sauke ta ya tambaye ta, kina da ciki da gaske? Ta ɗaga mishi kai tana hawaye.
Sai ya sake rungume ta. Wallahi ina ƙaunar ki. Kin bani farin cikin da nake nema. Kin faranta min bayan na rasa wani farin cikin. Alhamdulillah ya Rabbi, alhamdulillah. A lokacin da ya gane roƙon da ya a Saudi bai tafi a banza ba. Rasa Emily ya samu wani farin cikin ta inda ya cire rai da samu. A da ya yi zaton Fatima ce kaɗai ‘yarsa, ashe ba iya haka farin cikin zai tsaya ba. Da Ammi ta samu labari, kamar ta zuba ruwa a ƙasa ta sha tsabar farin ciki. Kusan duk wanda ke masarautar ya taya Turhan murna da farin ciki a lokacin da cikin ya bayyana. Wani irin kula na musamman da tarairaya kamar kwai Turhan ya shiga yi wa matarsa. Ko da baya son ta, ya shirya kula da abin da ke cikinta, balle kuma yana ƙaunar matarsa tun asali. A yanzu ne ma ƙaunarta ke ninkuwa. Ba ma kamar lokacin da ta haifa masa ‘yan biyu, mace da namiji. Kamar mahaukaci haka ya zama tsabar farin ciki. Macen aka saka mata sunan Ammi, namijin kuma aka saka masa sunan da matarsa ta zaɓa. Sai da suka yi ƙwari sosai sannan ya tilasta matarsa shirya suka tafi Najeriya a tare, aka kai wa Ammi da Fatima yaran suka gani. Da ya ji labarin Emily na da wani cikin gurin ‘yarsa, sai da zuciyarsa ta soso. Har kullum ba zai cire rai da fatan rabuwar auren Aliyu da Emily ba. Yana ji a jikinsa komai daren daɗewa Aliyu zai juya Emily baya. Ammi ma haka take sa rai, saboda tana ganin Emily da Aliyu sun masa butulci. Emily ta saba da ciwon zuciya. Duk wanda ya zo mata a baya sai ya bata da hawaye da raunukan da idanu ba sa gani, amma tana ji a zuciya. Auren farko ya zame mata na yaudara. Aure na biyu kuma ya zame mata jinya. Lokacin da ta daina tsammanin farin ciki sai ta haɗu da Aliyu. A farko ta ɗauka shi ma kamar sauran mutane ne. Ya shimfiɗa mata soyayya sai ta hau ya juya baya. Sai dai lokaci ya nuna mata kuskuren tunaninta. Aliyu bai tsorata da raunukan da take ɗauke da su ba. Ya tsaya mata kamar likita ga mara lafiya. Ya saurare ta ba tare da gaggawa ba. Ya rungume ta ba tare da sharaɗi ba. Ya nuna mata cewa akwai wanda zai iya sauya ciwon zuciyarta ya mai da shi farin ciki. A hankali ta fara murmushi, zuciyarta ta buɗe kamar furannin da suka ji ruwan sama bayan dogon fari. Tana tsaye a kicin tana juya miyar da ke kan wuta, Aliyu ya shigo. Bayan ta ya kai wa duka kaɗan, sannan ya jiyo da ita tana dariya ya sumbace ta. Me yake girka haka, ƙamshi har ofis ya tarar da ni? Ta yi dariya, kuma fa yau ba da kaina na girka ba. Ya haɗe rai. Kai, kin ma isa? Kai, haka kake da kyau dama? Ya kai mata mintsini a kumatu. Me yasa kika raina ni wai? Kin san fa ni ango ne ko? A baya ba, yanzu kuma kai abokin rayuwa ne. Ya rungume ta yana murmushi, ya shafa ƙaton cikinta. Je ki huta, bari an zuba abinci. Ai yayi ko? Ta ɗaga masa kai. Baka siyo min komai ba? Na siyo mana. Wani mai nama na gani yana soyawa. Na cire masa zuciyata na ce soya min in kawo miki. Ta cakuli cikinsa tana dariya. Shi ma dariya ya kashe gas ɗin. Ya ɗauki kula da aka siya mata gurin Khadija Kandi ya fara zuba miya. Falon ta da ta zauna ta buɗe ledar kayan cikin da ke ta ƙamshi ta fara ci, tana jin ƙaunar mijinta. A yanzu ta gane ba duka soyayya gaskiya ake samu cikin sauƙi ba. Wata soyayya sai da jinya, sai da yaudara, sannan daga ƙarshe Allah ya kawo maka wanda zai goge komai ya mai da kai sabuwa. Aliyu ya zama wannan kyauta. Wani lokacin idan ta tsaya gaban madubi, sai ta dubi fuskarta da ke cikin madubin tana tambayar kanta. Shin ni ce waccan Emily da ta sha kuka da hawaye a baya? Ni ce waccan yarinyar da ta faɗi tashi a soyayya, ta rasa uwa, ta rasa gata? Madubin yakan nuna mata fuskar mace, amma cikin zuciyarta hotunan rayuwarta take gani. Yadda ta nemo wanda zai tsaya mata, yadda ta sha ƙarya da yaudara, yadda ta sha jin kalmar ki yi haƙuri ba tare da wani ya share mata hawaye ba. Amma yanzu abubuwa sun canza, wani haske ya bayyana a rayuwarta, hasken da bai zo da wuri ba, sai bayan dogon lokaci. Duk jarabawar da ta sha, duk fuskokin da suka juya mata baya, duk hawayen da ta kwanta da su, sun zame mata darasi guda. Haƙuri, wanda shi ne makullin kowane sauyi mai kyau. Da farko, haƙuri ya yi mata nauyi, amma da ta dage da shi, sai ta ga riba. Ta gane cewa bayan wuya akwai daɗi. Ta ɗanɗana zafin lokaci, amma kuma tana kan ɗanɗanon zaƙin sakamako. A yanzu idan ta kalli kanta a madubi, ba kawai tana ganin mace ba, tana ganin ƙarfi da jarumtarta. Tana ganin macen da ta yi ta tafiya kan wuta, ta jure, har kukanta ya sauya zuwa murmushi. Tana kallon wata ƙaramar yarinya da ta zama uwa, ‘yar uwa, ‘ya, kuma mata ga mutumin da ya san darajarta.
Mutumin da ya sauya tafiyar rayuwarta, ya canza tunaninta, ya sabunta duniyarta da abubuwan da bata sani ba, bata saba ba, ba kuma ta taɓa tunanin za ta samu ba. Emily ta sha tasko rayuwa, an haife ta ba da aure ba, kuma mutane suka ɗora mata nauyin da ba nata ba. Ta taso cikin hawaye, cikin rashin gata, har sai da zuciyarta ta gushe daga neman farin ciki. A lokacin da Khalifa ya yaudare ta, ta yi zaton soyayya ba gaskiya ba ce, sai ta ƙaryata gaskiyarta. Da Turhan ya juya mata baya, ɗan zaren farin cikin da ya rage mata sai ya tsinke. Duk da irin halaccin da ta yi wa mahaifiyarsa, ya kasa ganin darajarta. Amma a yau, dukansu su biyun sun rasa ta bayan doguwar jinyar cin amana da kowannensu ya yi a zuciyarta. Idan cin amana tana da rana, Khalifa ya gani. Idan batulci yana da ciwo, Turhan ya fi kowa fahimta hakan a yau. Yana ɗauke da ciwon ƙaunarta, gashi ta masa nisa. Khalifa kuma bai isa ko kusa da ita ya tsaya ba. Emily ta samu gata a wajen Aliyu, wanda ya riƙe ta da gaskiya. A wurinsa ta san daɗin addinin Musulunci. A wurinsa ta gane cewa soyayya rahama ce, gata ce. Ta tashi daga matar da ake wulaƙantawa zuwa wadda ake alfahari da ita. Ta zama uwar 'ya'ya a gurin Aliyu, kuma mata ga mutumin da ya fahimce ta tun farko, ya girmama ta, ya so ta, ya ba ta gata, ya mantar da ita damuwa. Asalinta bai hana ta zama abar so a gurinsa ba. Rayuwa ta karanta da ita duk inda aka haife ka, da aure ko ba aure, kai halitta Allah ne mai daraja, kuma ba laifinka ba ne. Tamad bihamdallah, duka-duka da haka labarin Abokin Rayuwa ya zo ƙarshe. Kuma kamar yadda kuka ji, Khadija Candy ta gama bayanin labarin nan a ƙarshen shi, ta gama faɗar gundarin jigon shi da kuma darasin da take so a gane a kai. Kuma gaba ɗaya labarin sadaukarwa ne ga Big Sis Habiba Muhammad. Muna alfahari da ke sis, Allah Ubangiji ya ƙara kare ki, ya ƙara shirya miki zuri'arki, ya kuma cika miki burukanki duniya da lahira. Ba zan gushe ba sai na muku albishir cewa Khadija Candy tana rubuta labarinta na gaba mai suna Gumbar Dutse. Ku daga jin taken kun san cewa zai ba da ma'ana. To sai mun haɗu da ku a littafinmu na gaba kamar yadda muka saba. Taku har kullum abokiyar hira.